Barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu mai suna Muleka Kannywood. Shirin Muleka Kannywood shiri ne wanda zai dinga kawo muku wainan da ake toyawa a masana'antar Kannywood tun daga kan jarumai, mawaƙa har ma da bayan fage. Sunana Aziza Mahmud. Rahama Sadau ta zama gwarzuwar jarumar Afirka. Ganduje ba zai ma fara rushe gidana ba, cewar Rarara. Rahama Sadau ta zama gwarzuwar jarumar Afirka. Fitacciyar jarumar Kannywood wato Rahama Sadau ta lashe wannan kambun na zama gwarzuwar jarumar Afirka a taron karrama 'yan fim da aka yi a birnin Toronto na ƙasar Canada. Jarumar ta wallafa wannan kyauta da aka yi mata ne a shafukanta na sada zumunta, inda ta ce ta lashe wannan kambun gwarzuwar jarumar Afirka a taron karrama 'yan fim na duniya a ɓangaren Nollywood. Fim ɗin Almajiri shine ya bata damar lashe wannan kambun. Jarumar ta ce ganin sunanta kaɗai a farko da ta yi ya sa ta murna, wanda bisani daga baya aka ayyana ta a matsayin wanda ta lashe ta farko. Jaruman ta ƙara da cewa tana tsimayin lokacin da mutanen duniya za su kalli fim ɗin Almajiri, wanda a ƙarshe ta miƙa godiyarta ga AY mai barkwanci tare da MC Baro bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen ƙarfafa mata gwiwa tare da taimakonta. Tashar Hausa 24 ta bibiye shafin jarumar, ga yadda ta kasance. A ƙarshe dai Hausa 24 na taya ki murna, Rahama Sadau. A wani ɓangare kuma, mawaƙin siyasan nan wato Dauda Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Rarara, ya yi hira da tashar DCL inda ya yi ƙarin haske akan abin da ke tsakaninsa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano. Inda a cikin hirar tashi aka ji yana cewa shi yana tare da mai girma gwamna ne kawai, dai a siyasa ne suka samu bambancin ra'ayi. Inda mai girma gwamna ya tambaye shi menene dalilinsa na ƙin bin ɗan takarar da mai girma ya fitar. Duk a cikin bidiyon za ku ji inda mawaƙin siyasar yake cewa banda Murtala Garo babu wanda zai fi shi wa gwamna hidima. Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya.
Duk wanda yake waƙa ko yake taimaki Ganduje ko ya wani ƙoƙari, idan ka cire Murtala Sule Garo, shine yayana kawai. Amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin Ganduje. To zan Ganduje ce zai rushe min gida, ya san inda zai gina min wani. Ai gidana dai a jihar Kano, ko me aka ce, ko akan wayan nefa na yi shi, to na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba. Saboda haka ni ban fi ƙarfin doka ba, ban fi ƙarfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara, amma dai wannan gidan ba ni na gina ba. Ya shiftin gizo ne, maganganu ne na ni mutumin karkara ne, ba na raba kaina da ƙauye saboda ni na yi zaman karkara. Saboda haka Hausa ta tana bambanta da mutane da yawa. Saboda wani zubin ne magana ana cewa zambo, wani ce zaurance, wani ce to. Kuma da ita waƙa siyasa, duk lokacin da zaka ba da sako a siyasa sai ka ɗau hankalin mutane. Muna tare da Ganduje, kuma har gobe ni na tare da Ganduje, sai dai in shi da ya ce baya da buƙatar tarayya ta da shi. Wannan gabar mun yi, na ce ni ba zan yi, mun zauna da shi, na ce ya ce in yi ɗan takarar shi, na ce ba zan yi ba. Ya ce me yasa? Na ce kai me yasa kake yin shi? Bai gaya min hujjar shi ba, ni ban gaya mai tawa ba. Ya ce dan me ba zan yi ba? Na ce kai dan me kace za ka yi? Da ya gaya min tashi ne mai gaya mai tawa. To haka ne muka tsaya, amma da ni alaƙa ta da shi ba ta canza ba. Kuma ko a yanzu da ake cewa mun samu matsala, har wasu ke cewa wai gwamna zai rushe min gida. To gwamna ya rushe min gida saboda me?
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Muleka Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu, mun gode.